Arewa TV.
One Arewa TV.
One Arewa TV.
One Arewa TV.
One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu mai suna labaran ƙirƙira. Idan mai sauraro na biye da mu, muna cikin littafin nan ne mai suna Latifa. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne daidai inda mai littafi take cewa: A haka dai har Prince ya raba ta da budurcinta wanda take tunƙaho da shi. Tun asuba ya tashi ya sunkuci Latifa sai banɗaki cikin ruwan ɗumi ya saka ta. Sai da ta ɗan saki wani marayar ƙara, sai ga Latifa tana kakkare fuska wai tana jin kunya. Shi ko Prince sai murmushi yake, lallai ashe to kar ka raina mutum duk yanda yake. Yanzu yarinyar nan da yake mata kallon sauran maza, ashe ba haka ba ne, a jikinta ya samu nutsuwa tab. Duk a cikin ransa yake wannan maganar. Haka ya gama mata wanka, tayi na tsarki da kanta. Fitowa yayi ya ga shimfiɗar su duk jini. Tuna maganar Fulani yayi cewa ka kusanci matarka mu ga in ta kawo budurcin nata. Don haka cikin kunya ya nufi ɓangaren su Fulani, ya iske ta zaune saman sallaya. Sai da ta idda tukun cikin kunya ya gaida ta, ta amsa ya ce, dama Fulani don na faɗa miki Latifa na buƙatar taimako, sai kin je dai kawai kin gani. Ya faɗi haka cikin kunya. Hakan ya sa Fulani ta gane abin da yake nufi. Ko da ta ga alamun fuskar sa da annuri, ta san lallai ba shakka Latifa ta kawo budurcinta. Murmushi tayi ta ce, in ka fita ka yi min magana da Shatu. To, ya ce cikin jin kunya. Yana fitowa kuwa ya je ya shaidawa Baba Shatu, sannan ya fice masallaci sai murmushi yake shi kaɗai. Baba Shatu na zuwa Fulani ta shaida mata. Cikin azama tayi ɓangaren su Latifa, tana zuwa ta iske Latifa kwance a ƙasa, domin ko da Latif ya fita da tayi sallah to a nan ƙasa ta kwanta don ƙafafuwanta basa iya ɗaukanta, ji take kamar an yanka ƙasanta. Da sauri Baba Shatu ta isko ta inda take ta ce, a'a ƴata, jikin ne taso. Jan hannunta tayi ta kama ta ta kai ta ɓangaren Fulani, ta dawo ta gyara musu ɗaki, ta fidda zanin gadon da aka ɓata da jini. Duk farin ciki ya mamaye ta, ji take kamar ƴarta ce ta kawo budurcinta. Haka ta yaga daidai gurin da jini ya ɓata, sannan ta yi ɓangaren Fulani tana nuna mata, tana buɗewa Fulani tayi dariya. Wani farin ciki ne ya mamaye zuciyar Fulani. Ashe zargin da take wa yarinyar nan ba gaskiya ba ne. Nan ta sa Baba Shatu ta shaida wa mutane yau da maraice akwai taro, sannan aka sa kuyangi su yi decoration ɗin gurin da za a yi wannan taron. Nan Fulani ta ɗauki waya ta fara shaidawa dangi da abokan arziki, don al'adar su kenan tun iyaye da kakanni, hakan yasa ba su yar ba. Idan ɗaya daga cikin family ɗin sarki yayi aure, to lallai in ya kwanta da matarsa, washe gari za a duba a ga in virgin ce ko kuma saɓanin haka. In ta kawo budurcinta a yi mata kyauta da yawa. An yi taron budurcin Ikram, amma kuma babu abin da aka tsinta a ciki sai kunya. Ita ko Ikram ɗin ko a jikinta. Nan dai Fulani dai suka yi ta jin kunya don abun ne da abun haushi. Fulani da kanta ta ƙara gyara Latifa, aka yi mata farfesun kaji aka bata ta ci. Tana gamawa Fulani ta bata magani ta sha. In ka ga yadda Latifa ta yi wani sanyi, ba za ka zata wannan Latifa mara kunyar ba ne, ga wata kunyar da take ji yanzu. Nan dai barci yayi awon gaba da ita. Prince Latif kuwa gari na wayewa ya dawo ɓangaren cikin shauƙi, amma abun mamaki bai ga Latifa ba, don haka yayi ɓangaren Fulani. Ba kowa, don haka ya shiga kunyar ɗakin. Kwance ya iske ta sanye take da doguwar riga baƙa, kanta duk.
Gashi nan a zube don ba a tufke shi ba. Baƙi ƙirin duk ya rufe mata fuska. Ga surarta wadda ya fito gwanin sha'awa saboda rigar da ta saka mai bin jiki ne. Sai da ya samu ya gama kallonta sannan ya samu ya zauna kusa da ita yana murmushi, sannan yana tuna rayuwar da ya shiga mai daɗi ta jiya. Ɗan ƙaramin bakinta ya wanda ya yi ja kamar wadda aka shafa masa jan baki, sai ya tsinci kansa da yi mata kiss. Yana ɗaga kai kenan sai Fulani ta shigo. Ɗan hararsa tayi ta ce, "Yaushe ka shigo? Baka ga tana barci ba ne? Ko so kake ka tashe ta ne? Ka je ka ɗauki kayan aikinka kai mata allurar kashe zafi, sannan kai mata ɗinki, dan na ga tana taka ƙafar da ƙyar, ina ji ka ji mata ne. Sam ni ban san me yasa yaran zamani ba kwa bin mace a hankali ba, sai uwar rawan kai." Cikin ɗaga murya take maganan. Sum sum Prince ya je ya ɗauko kayan aikinsa ya dawo, Fulani bata ɗakin, don haka ya rufe ƙofar. A hankali ya haɗa allurar ya mata. Ko kaɗan bata ji zafin allurar ba, don dama Fulani ta bata maganin barci. Juyawa yayi ya ɗaga ƙafafuwanta ya ga aika-aikar da ya mata. Nan dai ya mata ɗinki, sannan ya ɗauke ta ya haɗa mata ruwan ɗumi ya saɓe ta. Sai da Latifa ta yi ajiyar zuciya amma bata buɗe ido ba, alamun baccin ya ci ƙarfinta. Haka dai ya mata wanka, sannan shi ma ya ƙara wankan. Ya zo ya zauna yana shafar fuskarta, ya ƙara mata kiss. Ana tsaka da haka aka ƙwanƙwasa ƙofa. Ya zo ya buɗe. Fulani ta ce, "Ka yi mata ne?" Ya ce, "Eh," cikin sunna kai. "Yauwa, to anjima akwai taro, kuma ka sani ana gamawa Latifa za ta dawo nan da zama sai bayan sati, kan lokacin ta warke." Ware ido Prince yayi ya ce, "Sati fa kuma, ni da wa zan kwana a ɗakin kenan?" Wani wawan kallo Fulani ta watsa masa ta ce, "To da can ɗin da wa kake kwana a ɓangaren naka? Wai Prince, yaushe ka ɓaci haka ne?" Da gudu ya fita daga ɗakin don yanzu ya tuna ashe kwaɓa yayi a gaban Fulani. Amma a ransa baya jin zai iya haƙuri ya raba shimfiɗar da matarsa har na tsawon sati guda, ba a yanda ya ɗanɗani abu mai daɗi ba. Mai martaba ma an shaida masa cewa Latifa ta kawo budurcinta, shi ma farin ciki yayi sosai, don haka shi ma ya haɗa kyautar da za a ba wa surukar tasa. Taro ya haɗa da manyan mutane masu kuɗi daga ƙasashe daban-daban. Mata kaɗai ne a gurin banda maza. Ɓangare guda Fulani ne da Ikram sun sha kyau, can kuma sai ga Rahina da kuma Latifa. Cikin wata baƙar alkyabba irin na sarautar wadda ba a ganin fuskarta. Fulani da kanta ta je ta tarbo su, ta zo ta zaunar da ita akan wata kujera ta alfarma da ta sha ado. Nan aka buɗe fuskar Latifa. Ya Allah! Idan kun ga makeup ɗin da ta sha sai kun ruɗe. Ta yi bala'in kyau. Prince ya saita kyamara daidai gurin da Latifa ke. Da gudu ya fita daga ɗakin don yanzu ya tuna ashe kwaɓa yayi a gaban Fulani. Amma a ransa baya jin zai iya haƙuri ya raba shimfiɗar da matarsa har na tsawon sati guda, ba a yanda ya ɗanɗani abu mai daɗi ba. Mai martaba ma an shaida masa cewa Latifa ta kawo budurcinta, shi ma farin ciki yayi sosai, don haka shi ma ya haɗa kyautar da za a ba wa surukar tasa. Taro ya haɗa da manyan mutane masu kuɗi daga ƙasashe daban-daban. Mata kaɗai ne a gurin banda maza. Ɓangare guda Fulani ne da Ikram sun sha kyau, can kuma sai ga Rahina da kuma Latifa. Cikin wata baƙar alkyabba irin na sarautar wadda ba a ganin fuskarta. Fulani da kanta ta je ta tarbo su, ta zo ta zaunar da ita akan wata kujera ta alfarma da ta sha ado. Nan aka buɗe fuskar Latifa. Ya Allah! Idan kun ga makeup ɗin da ta sha sai kun ruɗe. Ta yi bala'in kyau. Prince ya saita kyamara daidai gurin da Latifa ke zaune. Yana zaune daga ɗakinsa yana kallo, sai da ya kusa shiɗewa.
A so juna soyayya.
Sona